Yana nufin ba zan shiryar da su ba. Kuma hujjoji suka zo musu, wa ja'atumul bayyinat, hujjoji suka zo musu, kuma duk da haka suka bijire. To wallahu la yahdil qawma zalimin, Allah bai shiryar da mutane in sun zama zalimai. Saboda haka Bafulatani baya da hujja gaban Allah, bai da ita. Kawai ya dawo musulunci, sai Allah ya cire mishi wannan halin da muka shiga. Mun shiga hali na wulakanci. Yanzu ake bani list mutanen da aka halaka musu dabbobi, mutanen da kai wayansu bacewa ma suke yi. Duk wani a cikin kunan in yana tafiya kan hanyar nan zai iya bacewa har abada ba za gan shi ba, ko wani zai tada murya, ko ba ku san haka ba? Me ya kawo haka? Barin addini, lalacewa, shiga alfasha, shiga munkar, shaye-shaye, sace-sace. Me muke nema? Waye kuka taba gani ya yi arziki da irin dukiya irin ta barna ta alfasha? Babu. Ashe mu dawo wa Allah, mu ji tsoron Allah, sai Allah ya taimake mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitab. Wannan littafin Allah zai ɗaga wa'ansu mutane, wa yada'u bihi akharin, kuma Allah ya kaskantar da wasu mutane domin shi littafin nan. Kun ga Qur'anin nan, bai yiwa ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ka yi abin da kake so, bai yiwa. Kun ga da aka riƙe musulunci zamanin Shehu Dan Fodiyo, ya yi wa'azi aka karɓa, sai Allah ya ɗaga al'umma. Shi Shehu, Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama, ba ku san wani abu ba.
Amin.
Malami ne, malami yana koyar da ɗaliban shi. Sarkin Gobir ya nemi ya halaka shi, ya bi shi yana so ya halaka shi da mutanen shi, sai Allah ya juya al'amarin. Su lokacin suna tunanin Gobir. Ina suke tunani? Kun san Gobir? Kasan Isa? Nan ne suke tunani. Amma da Allah ya gani niyyarsu da addininsu, ba ƙasar Gobir kawai ya ba su ba, ya ba su Katsina, ya ba su Zaria, ya ba su Kano, ya ba su Maiduguri sun ƙi yadda, ya ba su Gwangwala, ya ba su Kagarko, ko bai ba su ba? Kun ga yadda Allah ke abu, ku koma mishi kawai. To kuma ba zai yi ka ce ka koma ma Allah ba ka ga ɗan uwanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka yana halin zalunci ko ya zama shine aka zalunta, ka taimake shi. Sai sahabban da ke wurin suka ce, hadha mazlum, wannan ai an zalunci shi muna fahimta, wa kaifa idza kana zaliman, ya za mu taimake shi kuma shi ne mai zalunci? Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, to ku riƙe da hannun shi, ku riƙe hannun mai zalunci. Kada ya zama kuna nan cikin daji kuna ganin 'yan uwanku suna alfasha ko suna munkari ko suna sata ko suna abubuwa, ku ce a'a ba ruwana. Wallahi akwai ruwanka. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da ba za ta shafi kawai kawai wanda yi ta ba. Wallahi kaga ana satan mutane an wuce da su, ka san kogon da aka je, ka san komai, kai shiru ka ce ba ruwana, akwai ruwanka. In musiba ta zo za ta hada da kai da wancan. Shi yasa yanzu da kuke gaya mana, kun ga jirage suna jefa bama bamai, wayansu ne yan kaɗan suka jawo, amma me shuru shuru da ake yi, dole sai an yi amru bil ma'ruf, wal takun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Dole sai kuna umarni, dole sai kuna umarni da ma'ruf. In ka ga ɓarna ka faɗa. Kuma duk inda Fulani suke, su yi kwamiti, lajna, ku yi kwamiti, ga kunan da limamanku, masha Allah, da malamanku, masha Allah, ga kunan, ku yi kwamiti, security committee.
Lajnatul Amn, ina gaya muku domin ana laɓewa ana cuta al'umma, ana laɓewa ana cutar al'umma. Ku yi kwamiti. Wannan kwamiti, duk wanda aka ga ya yi ɓarna, duk wanda ya ga aka yi ɓarna a wannan yankin da kuke, a yi sauri-sauri a gaya masu. Su kuma wannan kwamiti, muna so mu yi wani babba kwamiti wanda ke kunshe da manya-manyan jami'ai. Za mu ba ku insha Allah nan gaba telefon telefon, a yi sauri a gaya musu domin a kwato wa mutane haƙƙinsu. Amma ku sai ku zama idon ku, kar ku yadda wani ɓata gari ya shigo cikin ku. Domin me amfanin kai kana zaune gidanka baka laifi, kuma fitina ta zo kamar yadda Allah ya ce a jefa maka bama-bamai ko a kama ɗanka? Saboda haka ku haɗa kanku. Kun ga kenan haɗin kai yana da wajabci. Shi yasa Allah ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Ku yi ma Allah da'a da manzon shi. Wala tanaza'u, kada ku yi jayayya. Yanzu kun ga mun zo daga nesa, mun zo daga nesa, muna so mu gina muku makaranta. Makarantar nan akwai wurin koyon sana'a da ku da 'ya'yanku